Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai da fatan kuna nan lafiya. Wasu kalamai da za ku ji an furta a cikin bidiyon nan sai dai ku yi haƙuri, kasancewa suna ɗauke da tashin hankali, tausayi da kuma al'ajabi. Shaidun gani da ido sun tabbatar da faruwar lamarin cin zarafi ta hanyar lalata da wasu mata ke fuskanta a yayin da suke aiki da kuma kafin su fara aiki a gonar ganyen shayin Lipton a ƙasar Kenya. Lamarin da ya janyo hankalinmu bayan cece kucen da ya kawo a kafafen sadarwar zamani. Mun ɗauki lokaci akan fahimtar bidiyon kafin mu juya yaren yadda za ku fahimta da harshen Hausa. Hakan ne yasa muke so ku yi mana like da subscribe akan bidiyon domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode. Na haɗu da wata ma'aikaciyar Finlays wacce tana ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga taron ɗaukar mataki. Ana ce mata Joyce Sarangi.
Na shiga ma'aikatar Finlays a shekara ta 2001, wanda a lokacin ina matashiyata. Na yi aiki har na tsawon shekara 5. A sannan ne kuma bayana ya fara min ciwo.
Kamfanin sai suka tura Joyce zuwa asibiti, amma ta ce maganin da aka bata ba isasshe ba ne.
A asibiti iyaka magani suka bani, amma da na dawo bakin aiki na bayan na amshi magani, ba lokacin hutu sai a sake tura ka bakin aiki. Na fara yin ƙorafi, daga ƙarshe sai suka kore ni ta hanyar turo min takardar barin aiki. A haka bana yin aiki har kusan shekara 2. Sannan a wannan lokacin yarana suka daina zuwa makaranta saboda ba a biya na kuɗin aiki. To bayan sun ajiye makaranta sun daina zuwa, sai suka sami wata kwangila suka fara aiki a nan Finlays domin mu samu na abinci.
Da taimakon wani daga cikin ɗan ƙungiyar da suke yi mutane faɗe, Joyce ta samu nasara an mai da ita bakin aiki a cikin shekara ta 2021, amma sai ta ce ta samu wani cikas game da aukuwar hakan.
A sanda na koma aiki a wannan gona, sai manajan da ke kula da mu ya buƙaci da na bashi haɗin kai ya yi lalata da ni kafin ya amince na fara aikin. Abin ya min ciwo, ya min ciwo sosai.
Sai na raka Joyce zuwa gidanta da ke sashen gonar Finlays. Tana rayuwa ne a wani gida a cikin bainar gonar wanda gefe da gefensa ginin siminti ne da kuma rufin bakin kwano. A madadin rayuwar da take a gidan, kamfanin yana cire wani kaso daga cikin kuɗin aikinta.
Wannan hoton shine lokacin da na shiga aiki a Finlays. Ina tsinkar ganyen shayi a shekara ta 2015.
Joyce ta ce kamfanin Finlays ya yi amfani da shekarunta wajen noman ciyawar shayin, su sarrafa su siyar zuwa miliyoyin kuɗaɗe a ƙasashen Turai, sannan kuma suka banzatar da ita a lokacin da ta samu naƙasu.
Idan muka samu rauni ko ciwo, sai su nuna ba sa buƙatar mu.
Amma ta ce abin da ya fi lalata mata tunani shine sanda manaja yake neman ta da lalata akan aiki, ya fi mata ciwo sosai. A matsayinki na mace uwa da ke aiki a nan, kamar ta yaya suke tambayar ki da wannan buƙatar domin su baki aiki?
Kusan kullum.
Kusan kullum ko kuma dai a halin yanzu ne?
A'a, kusan kullum ne.
Daga ƙarshe dai sai Joyce ta kai ƙorafi irin shan wahalar da take wajen keta haddi da ake son a yi mata a kamfanin.
Sai suka ce min suna so na cike takardar ƙorafi. Na cike takardar, amma har yanzu babu wani abu da na ji daga gare su.
Wato ba wani mataki da kamfanin ya ɗauka akan haka?
A'a, babu, hakan nan fa muke rayuwa.
Joyce tana da yara biyu waɗanda a yanzu haka suna cikin wannan kamfani na Finlays. Haka kuma a fili su ma suna cin karo da irin waɗannan matsaloli kamar ita.
Wannan ba shine abin da na so su samu ba, amma yanzu dai shine aikin da suke yi.
Ta yaya 'ya'yan naki suka samu aikin?
Ta hanyar abokanansu, la'alla ko su ma an buƙaci da su ba da kansu.
To amma yaya kike jin haka a ranki?
Nakan yi baƙin ciki sosai, kowace rana nakan yi kuka. Har wani lokacin nakan tambayi kaina, laifin mai na yi wa Ubangiji?
A gaskiya ba zan iya yarda da wannan al'amarin ba. Faɗi ya yawaita ga kuma danna haƙƙi. Abin zai sa ni ji baƙin ciki a matsayina na uba mai 'ya'ya. Ina mamakin wace irin rayuwa muke so mu bar yaranmu a ciki, wace irin al'umma muke rayuwa a cikinta, inda wasu suke amfani da ƙarfin iko ko su yi amfani da matsayinsu domin su cutar da na ƙasa da su, su bar su a cikin rauni da wahala. Kafofi da yawa sun yi nuni da cewa manajan Finlays mutum ne mai matuƙar son yi wa mata faɗi, ana kiransa da suna John Asaba.
Wai ba nan ba ne aka ce ana yawan kaiwa mata hari sosai ba? Har ana cewa ma Akwai lokacin da mata ba sa iya zuwa su wuce ta nan.
Ɗaya daga cikin manema tushen faruwar lamarin ya tabbatar masa da cewa da a can baya ana yawan samun kisa-kisan fyaɗe a wannan gonar da yake aiki a matsayinsa na mai kula da ma'aikata.
John Asaba yana so ya tursasa mace ko ƙaramar yarinya ce don ta kwanta da shi. Hakan dole na kasance da shi domin kada na rasa aikina. A san da na gane na ɗauki ciki, sannan kuma na fara jin zazzaɓi, sai na fahimci cewa baya da cikin da ya min kuma ya sa min cuta. Sai da aka je matakin da na fara tunanin na je na aikata kisan kai na huta.
Ya kwanta da mata da yawa ne ko kuma iyake kaɗai ce?
A'a, kusan mutum bakwai ya kwanta da su, kuma dukansu yanzu babu wanda yake lafiya, har da ni kaina.
John Asaba shine mai kula da kusan akalla mutum 100 a wannan masana'antar shayin ta Finlays.
Muna da wani batun kes a nan, inda aka yi wata karfa-karfa aka mata fyaɗe. Daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Amma masu aikata laifin ba a tuhume su ba.
To?
Eh.
Da ƙarfe 8 na safe? Sannan kuma ba abin da ya faru da su?
A'a.
John da kansa yarda yake faɗin abokan aikinsu ne suke wa matan faɗi a wannan gonar tasa. Cikin damuwa yake nuna kamar baya jin daɗi da ba a ɗaukar hukunci akan masu aikata laifin.
Kamar ma dai dama sun shirya tsakaninsu, sun ajiye ta har kusan yamma. Su kusan akalla mutum huɗu. Sannan kuma aka bar su suka yi tafiyarsu ba tare da an ɗauki wani mataki a kansu ba.
To kuma masu gudanar da kamfanin sun san da haka?
Eh mana.
Kuma ba su kai ƙara zuwa gurin 'yan sanda ba?
Kawai asibiti aka ɗauke ta aka kai ta, shi kuma kamfanin sai ya share sunanta. Ta yadda idan ta dawo daga asibitin ba abin da yake faruwa.
Eh?
Kawai za ta ci gaba da aikinta. Za a yi mata adalci, a ba ta aiki mai sauƙi.
Ji wasu matan da ke aiki a ƙarƙashinsa, John bai tsaya iya ɗabi'arsa ta yin fyaɗe kaɗai ba.
John Asaba, tun da yawa wata yarinya fyaɗe, aka ƙi kama shi, kuma yarinyar ta ce shi ne.
Wasu shaidu guda biyu sun tabbatar da wata yarinya 'yar shekara 14 da ke gonar shayin, John Asaba ya nemi ya lalata da ita.
A shekara ta 2020.
Ba kuma abin da ya faru?
Eh, babu.
A lokacin da muke binciken laifukan fyaɗe a gonar Finlays, sai muka ci karo da wani suna wanda ya fi sauran hatsari, ana ce masa John Chibotok.
Na yi aiki a ƙarƙashin Chiboto. A gaskiya tamkar dabbar da ke farauta a jeji yake.
Chibotok yana da mutane fiye da 400 da suke aiki kai tsaye a ƙarƙashinsa. Ma'aikaciyarmu mai binciken sirri wato Ketty sai suka yi shirin za su haɗu domin ya bata aiki.
Barka, gani na ƙaraso.
Sai ya kasance wajen da zai yi mata tambayar ɗaukan aikin a cikin otal ne. Sauran abokanan aikinta sai suka dakata a lokacin da ta ƙaraso domin samar da tsaro. Sai Chiboto ya ce mata da ta biyo shi zuwa wani ɗaki.
Yaya kike?
Ina lafiya. Na gode. Ranka ya daɗe, ya batun aikin namu?
Eh, yanzu za mu yi maganar ai. Da gaske dai kina son aikinki?
Eh, ƙwarai da gaske, ina son aikin sosai.
To ina da fatan za ki kasance mai biyayya.
Akan aikin?
Sai kin yi aiki sosai fa.
Ina dai za ka taimake ni ka ban aikin.
Eh, zan baki mana. Yanzu kin ga da kika amince, ni ma na yi farin ciki ai, ko kuwa?
Da na amince da me? Ko da na amince zan yi aiki tuƙuru.
Eh, kawai dai ina cewa na gode sosai ne.
Sai ya tashi tsaye ya rungumi Ketty.
Kawai fa taɓa ni zaki ɗan kaɗan.
A'a ranka ya daɗe, kaɗan tsaya mana.
A kin ga fa wannan abin kawai yana buƙatar fuskantar juna ne, ko kiya kira ga. Kin ga ki taɓa ni, ki taɓa ni mana ko da ɗan kaɗan ne.
A'a ranka ya daɗe, don Allah kaɗan tsaya mana.
Haba kada ki man haka mana.
Ku kaddara wai haka shine tattaunawar ɗaukan aiki. Chiboto ya yi yunƙurin keta iyaka da yawa akan Ketty, amma hakan bata samu ba.
Na so na samu hujja mai ƙarfi a kansa ko zai nuna yana son ya yi lalata da ni domin ya ban aiki.
Don Allah ka ɗan dakata mana, ni fa har yanzu ban gane ba. Magana muke so fa mu yi akan aiki.
Ba matsala ba ne ya fa. Ki fa ba yarinya bace, kawai ki tuɓe kayan ki.
Amma fa ni gaskiya ban amince ba.
Ki amince mana. Kawai ki amince.
To ne me ya ribata?
Zan ɗan baki wasu ɗan kuɗaɗe, sannan kuma zan baki aiki. Kin ga ku ai na taimake ki. Kin gani ma sai ki taimake ni. Kawai mu kwanta mu gama abin da za mu yi, kin ga sai ki tafi. Kin ga daga baya sai ki zo ki fara aikin ki.
Sai ya ce ya tanadar mana ɗaki da za mu kwanta tare, to ya so hakan ta faru ba wai mu tsaya muna zance ba. Na ji tsoro, na kuma girgiza sosai, abin zai yi matuƙar wahala game da matan da ke aiki a ƙarƙashinsa, domin shi mutum ne mai matuƙar naci.